بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilimi, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, sannan kuma muna gaisuwa ta 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan dai ba a manta ba, ba mu gushe ba a cikin wannan littafi mai ɗimbin albarka mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariyya, wanda insha Allah a darasinmu da ya gabata mun fara darasinmu akan abin da ya shafi farillai na sallah, amma lokaci sai ya zo ya cin mana. Yau insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Malam ya ci gaba da cewa wali qira'atil fatihati, da kuma tsayuwa domin karatun Fatiha. Mu fahimci wannan da kyau. Karatun Fatiha a cikin sallah farilla ne, sannan kuma tsayuwa domin karatun Fatiha farilla ne. Idan mutum ya mance bai yi karatun Fatiha ba, to ita wannan raka'ar akwai abin da malaman fikihu suke cewa jefar da ita za a yi, domin wannan raka'a ba ta da wani amfani. Alkhamisatu, farilla na biyar daga cikin farillan sallah, arruku'u, in ruku'i. Wa akmaluhu, cikarsa, an yanhaniya, wato shine mutum ya sunkuya, bi haisu yastawi zahruhu wa unuku, ta yadda gadon bayansa da kuma wuyansa za su daidaita a miƙe, kada ya yi wani botsoro. Gadon bayansa da wuyansa ya miƙar da su daidai, sannan kuma wa yansiba rukubataihi, ya miƙar da guwayyansa, ma'ana gwiwoyinsa, ya miƙar da gwiwoyinsa, wa yada'a kaffaihi alaihima, sannan sai ya ɗaura tafuffukansa akan waɗannan gwiwoyin nasa. Yadda zai yi idan ya zo zai yi ruku'i, ya miƙar da gadon bayansa. Bayan ya miƙar da gadon bayansa, sai ya miƙar da wuyansa daidai kamar yadda ya miƙar da gadon bayansa, sai ya ɗan ɗago da kansa haka kaɗan kaɗan, kada ya sunkuyar da kansa kamar wanda zai leƙo wani abu a can ƙasa. A'a, idan ya miƙar da gadon bayansa da wuyansa, sai ya ɗan ɗago da kansa haka sama kaɗan, sannan sai ya ɗaura hannunsa na dama akan gwiwarsa ta dama, hannunsa na hagu akan gwiwarsa ta hagu, sai ya danke, ware yatsun nasan, sai ya danke guwayen nasan kaman mai damke dakuwa, haka zai. Shikenan, daga nan sai ya ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, mata yassara. So uku zai yi, so biyar zai yi, so bakwai zai yi, mata yassara. In dai limami ne, kada ya tsananta wa al'umma, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana a tsananta wa al'umma. Sai kuma bayani na gaba, wa yujafi ar-rajulu mirfaqaihi, namiji ya nisantar da damasunsa an jambaihi, ga haƙarƙarinsa. Idan ya zo ya yi ruku'i, kada ya danke, ma'ana wannan shine damasun, wannan dansin hagu, wannan kuma ta dama. Idan ya yi ruku'in, kada ya maƙale damasun nasan a jikin haƙarƙarinsa, a'a, a madadin haka sai ya ɗan buɗa su, ya buɗa su, ana nufin ɗa namiji. Sannan kuma wala yunakkisu ra'asahu, kada ya sunkuyar da kansa, kada ya yi ƙasa da kansa, kada ya yi haka. Bal ya ce, malam ya ce a'a, ya kunu zahruhu, wato gadon bayansa, wato ta kasance mustawiyan, a daidaice, Sai kuma as-sadisatu, farilla na shida daga cikin farillan sallah, as-sujudu, yin sujuda. Wa sifatuhu, siffar yin sujudar ko kamannin yin sujudar, an yumakkina jabhatahu, ya tabbatar da goshinsa, wa anfahu, da kuma hancinsa, minal ardi, a ƙasa, wa rukubataini, da kuma gwiwoyinsa guda biyu, wa asabi'a qadamaini, da kuma cikin yatsun manyan, wato cikin wato manyan yatsun na kafafuwansa guda biyu. Da amma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yayi bayani a cikin hadisi, manzon Allah yake cewa umirtu an asjuda ala sab'ati a azumin. Manzon Allah ya ce Allah madaukakin sarki ya umarce shi da yayi sujuda akan wasu ƙasusuwa ko ka ce gabbai guda bakwai. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya nuna wato goshinsa da kuma hancinsa a matsayin gaba guda, sai kuma tafuffukansa, sai kuma tafuffukansa, sai kuma tafuffukansa guda nawa? Sai kuma tafuffukansa guda biyu, da na dama da na hagu, sai kuma kan gwiwoyinsa guda biyu, sai kuma kan manyan yatsunsa guda biyu. Shikenan, daga nan sai mutum ya miƙar da a ruku'i in ya zo zai baza yatsunsa, a sujuda kuma in ya zo zai haɗa yatsun nasan, ya miƙar da hannayen nasan su kalli alkibla, ya tabbatar da goshinsa da kuma hancinsa a ƙasa, sannan kuma ya tabbatar da goshinsa da hancinsa a ƙasa da kuma gwiwoyinsa, sai kuma kan manyan yatsunsa guda biyu. Daga nan sai ya ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, so uku ko so biyar mata yassara. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan kenan. Sai kuma malam ya ce as-sabi'atu, farilla na bakwai daga cikin farillan sallah, wasaminatu, da na takwas, shine arrafu minar ruku'i, ɗagowa daga ruku'i, wasujudi, da kuma ɗagowa daga sujuda. Fa in tarakahu, idan ya bar ɗagowa daga sujuda ko kuma ɗagowa daga ruku'i, shikenan wajabatil i'adatu, ya zamanto wajibi a gare shi da ya sake maimaita wannan raka'ar. Misali, mutum ne da ya yi ruku'i bai ɗago daga ruku'in ba, kawai sai ya wuce, to wannan raka'ar ba ta da amfani, jefar da ita za a yi. Za mu takaita a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓe na harshe, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Jama'a, kamar yadda muke roƙo kullum da Allah a danna mana liking, ga alaman yatsa haka, ku taɓa wannan gurin, sannan kuma a yi mana comment da kuma sharing. Saboda me? Saboda wannan tasha ta yaɗu, al'ummar musulmai su amfana. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu gabaki ɗaya. Allah biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.